Wani bawan Allah ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce attajiri ne, yana da wadata, yana da kuɗi, yana da rufin asiri, kuma yana ba mutane bashi. To sai ya zama idan aka zo mutum baya da shi, sai ce ku ƙyale shi, ku tsallake masa ko ku jinkirta masa. Kwanci tashi bawan Allah nan ya rasu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye shi, mai kai, mai kake da shi wanda za ka je aljanna? A wata riwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mutumin nan ma ya manta, sai da aka tuna masa. An bincika, an bincika, ba a samu wani alkhairi da yake da shi ba wanda zai iya kai shi aljanna. Amma sai wannan alkhairi guda ɗaya, shine ɗaga ƙafa ga wanda ya zama baya da shi, ɗaga ƙafa ga talakan da ya yi rance, sai ya ɗaga masa ƙafa har sai ya samu ya bayar, wani ma ya ce ku tsallake masa, ku ƙyale shi. Sai Allah ya ce a wannan aikin mu muka fi cancanta da shi, don haka mu ma mun maka, mu ma mun tsallake maka, a kai shi aljanna. Girbin da ya yan uwa ya girbo aljanna. Wannan ba ƙaramin girbi ba ne, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Me ya yi shi ne ya yi amfani da abin da Allah yake so na wajen a ɗaga wa mutum ƙafa, kamar yadda Allah ya ce wa in kana zuwa usratin fa nadhiratun ila maisara.